Zai iya kasancewa kina fama da hawan jini, likita ya rubuta miki methyldopa. A cikin wannan bidiyo za mu yi bayani menene amfaninsa, waɗanne side effects zai iya janyowa da kuma waɗansu muhimman bayanai. Ki kasance da wannan bidiyo zuwa ƙarshe yanda ba za ki rasa wani bayani mai muhimmanci ba. Sunan maganin methyldopa, amma ana sayar da shi a brand name Aldomet. Sannan yana zuwa a sigar tablet. Da wannan muka zo yadda ake shan maganin. Ana shan methyldopa sau biyu har zuwa sau huɗu a rana. Idan za ki yi amfani da tablets ɗin, ki haɗiye shi da ruwa rabin kofi. Yana da muhimmanci ki hakan a takamaimai lokaci a kowace rana domin gujewa mantawa da shan maganin. A nan yana da matuƙar muhimmanci in sanar da ke cewa adadin maganin da za a sha, tsawon lokaci da za a ɗauka ana shan shi, abubuwa ne da suka dogara da dalilai da dama kamar shekarar mara lafiyan, nauyinsa, wane irin ciwo za a magance da sauransu. Dalilin haka, ki sha daidai adadin da likita ya umarce ki, kada ki sha fiye da haka ko kuma ƙasa da haka. Sannan yana da matuƙar muhimmanci kar ki dakata shan maganin matuƙar ba likita ne ya umarce ki ba. Da wannan muka zo muhimmancin maganin. Methyldopa magani ne daga rukunin magunguna da ake kira centrally acting adrenoceptor agonist. Yana aikinsa ta hanyar daƙile saƙonni daga ƙwaƙwalwa da ke ƙara adadin bugawar zuciya da kuma tsuke jijiyoyin jini. Ta wannan hanyar akan yi amfani da methyldopa wajen maganin hawan jini da wasu sauran larurori. Haƙiƙa methyldopa magani ne mai matuƙar muhimmanci, amma kamar kowane magani yana da side effects. Za mu lissafo waɗansu daga cikin side effects ɗin wannan magani. Akan fuskanci side effect kamar jiri, ciwon kai, kasala ko rashin kuzari a farkon fara shan maganin ko kuma a lokacin da aka ƙara dose ɗinsa. Ba iya waɗannan kaɗai ba, akan fuskanci side effect kamar raguwar adadin bugawar zuciya, yin bayan gari mai tauri, zazzaɓi, bushewar baki, wahalar tashin mazakuta, sauyawar kalar fata zuwa ɗorawa ko kuma yin fitsari mai duhu. Da wannan muka zo matakan da za a ɗauka domin kariya daga illoli dalilin shan maganin. Methyldopa na cin karo da waɗansu magunguna da dama kamar irin su ferrous sulfate, lithium ko wasu daga cikin magunguna rukunin monoamine oxidase inhibitors. Dalilin haka ki sanar da likitanki dukkan waɗansu magunguna da kike amfani da su. Babu laifi za a iya yin tuƙi bayan shan methyldopa, amma idan aka ji side effect kamar jiri, yana da kyau a kiyaye. Daga ƙarshe bari mu yi diba ga mace mai ciki ko mai shayarwa. Bincike ya tabbatar da cewa methyldopa baya da illa ga lafiyar ɗan da ke ciki, sannan kuma adadinsa da ke fita a ruwan nono baya da yawa ballantana ya janyo side effects. Dalilin haka za ki iya shan wannan magani, amma ku duka duka ki tattauna waɗannan tare da likitanki. Domin ci gaba da samun irin waɗannan bidiyo masu matuƙar muhimmanci da suka shafi lafiya, musamman magani, ka yi subscribing yanda ba za ka rasa wani bidiyo ba da zarar mun ɗora.